Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu abokan hira. Da farko zan fara da baku haƙuri saboda zan ɗan dakata da karanta labarin Hatsabibin Tsibiri. To kamar da yadda kuka nemi na karanta labarin, na fara karantawa, to amma sai aka ɗan samu tangarɗa ta wajen editing ɗin rubutu. A gaskiya marubuciyar bata zauna ta tace rubutun ba, wanda hakan yana bani wahala wajen karatu. Don haka na ɗan dakata akan idan an yi editing ɗin shi, an yi putting ɗin words in order, sai in da an ci gaba da karanta muku shi. Saboda haka yanzu ina mai baku haƙuri, amma duk da haka still an buƙaci in karanta labarin Mero na Khadija Candy. Don haka yanzu ma zan yi amfani da damar da kuka bani in karanta muku labarin Mero. Da fatan za ku biyo ni kamar yadda kuka saba yi min kara, duk da dai an karanta labarin Mero, amma kuma kun san cewa karatun a bakin abokiyar hirarku ya fiye muku daɗi. To kada na yi ta kwarzanta kaina, bari in ɗora muku da labarin Mero. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 1. Na rantse da Allah yau sai an biya ni, babu ruwana. Riƙe take da kunkuru tana ta marmaɗan idanu da murguɗa baki. Jikinta sai rawa yake, wai ita ga masifaffiya. Yaron da ke gaban ta ya risina har ƙasa yana bata haƙuri. Dan Allah mai raki yafe mun, wallahi ba zan ƙara ba. Ni na ga kin je wani gurin ne shi yasa na cika miki, ban san ba kya so ba. Sai a lokacin ta kalle shi cikin masifa ta ce, saka ka ne? Cewa ne ka cika min? Kai mai hegen salo ko? Yau sai ka busar da hi ko na maka hegen duka. Wata dattijuwa da ke wanki a gefen kogin ta kalle ta tace, ke Mero, wai me yasa ba kya jin magana ne? Yanzu me laifin yaron nan dan Allah dan ya cika miki tulu? Ta watsa mata harara tana murguɗa baki. Ke kuma tsohuwa ina ruwanki? Da ke nake yi da zaki samun baki? Ko sa hinai da zai cika min tulu? Wannan ai raini ne. Ke fa baki da kirki Mero. Daga magana zaki wani taso min kamar warinki? Dama kin san ba warinki nake ba kika samun baki a magana ta dan neman tsokana? Daidai na Almu ya iso da jakinsa da jarkunan ɗiban ruwa. Yana kallon mai rai san masifa ce take yi, ganin yadda take ta marmaɗa idanu tana rawar jiki. Murmushi kawai ya gaida dattijuwar. Ina kwana? Lafiya lau Almu, an tashi lafiya? Alhamdulillah ina. Ya kalli Mero. Ke lafiya kike wannan harare-harare? Ta yi masa banza ta ci gaba da karkaɗa jiki. Inna ta taɓe baki. Ai haka take, in dai rashin kunya ne ta iya, ga 'yar banzan masifa. Mero ta jiyo kanta. Wai ke ina ruwanki da ni ne? Kin ga ban higa sabgarki ba, ki fita tawa, ba na son hihigi. Da marmaɗe marmaɗen ta ƙarasa maganarta tana ta wani murguɗa baki. Almu ya kai mata mari, ya fusgo ta ya jefar da ita. Wai me yasa rashin kunya ki ya miki yawa ne? Ina zaki tsaya kina faɗa irin waɗannan maganganun? Sa'ar ki ce? Wani ihu Mero ta saki, ta shiga murƙusu su cikin ƙasa tana jan gashin kanta. Wayo na higa uku, ya kahe ni, wayo Allah na, ya kare ni, wayo gogo. Almi ya ji tsoro ganin yadda take ihu. Ya saurin duka ya riƙo ta yana faɗin tashi mu gani. Wani mugun cizo ta kai masa a hannu har sai da ya saki ƙara ya sake ta da sauri. Inna ta riƙe baki tana faɗin oni hajo, wannan wace irin masifaffiyar yarinya ce haka? Almu da ya shiru yana murza hannun dan ba ƙaramin cizo ta yi masa ba. Ya daɗe a haka kafin ya nufi kogin ya shiga cika jarkunansa. Ita kuma ta ci gaba da ihu tana murje-murje. Daga Almu har Inna babu wanda ya sake bi ta kanta. Almu na dab da cika kayansa, Halilu ya iso gurin. Yana ganin Mero ya saurin ɗaga ta yana faɗin ke lafiya? Me ya faru? Ta langaɓe masa ta ci gaba da kukan. Sai ya maida dubansa ga Inna da Almu ya shiga tambayar su ba'asi. Wai me ya same ta ne haka? Inna ta ce babu, kawai rashin kunya ta min. Almu ya ɗan zungure ta. Shikenan fa ta faɗi ta shiga koke-koke. Cikin kuka Mero ta ɗago tana faɗin wallahi ƙarya suke. Ita ce ta fasa kuka ta ce masa wai na zage ta. Shi kuma ya ɗaga ni sama ya jefar har na kare. Tana kaiwa nan ta saki wata ƙara kamar wadda aka soka wuƙa. Riƙe baki Inna tai jin ƙarya da Mero ta zabga. Halilu ya kalli Almu. Haba Almu, ya za ka mata haka kamar wata warinka ko namiji? Almu ya murmushi. Haba dai Halilu, sai ka ce baka san halin Mero ba? Wallahi ƙarya take. Halilu ya ce to wai me mafarin wannan masifan ma? Inna ta ce ɗiban ruwa fa ta zo, sai ta aje tulunta ta tafi yawanta. Shi ne Haruna ya ɗauka ya cika mata, shi ne da ta ce wai sai ya biya ta, shi kuma ya zubar da ruwan tulun da ya zuba. Kuma duk da haka ta ce wai sai ya busa mata da tulunta yadda yake.
Shi ne ya shiga bata haƙuri, ta ƙi haƙura. Wai ita sai ta dake shi. Sai na yi mata magana, shi ne fa ta shiga faɗa min maganganu, har Almu sai da ta yi masa rashin kunya. Halilu ya ce, dama shi ne kawai take yi wa wannan kuka? Shi ne kawai, babu abin da aka yi mata, cewar Inna. Halilu ya gyaɗa kai, ya nufi gurin icen dogon yaro ya karyo, ya yiwo cikin Mairako ya zabga mata ita. Mairako na jin saukar bulala ta tashi da gudu ta nufi gida tana ihu. Da ihu ta isa gida tana murza gurin da Halilu ya buga mata bulala. Da sauri Gogo ta tare ta. Lafiya Mero, me ya same ki? Ta rungume ta tana faɗin, wayo Gogo, za su kashe ni Gogo, ba sa so na, sun mun taro suna ta duka na. Gogo ta ɗago ta. Su waye Mero? Faɗa min uban waye taɓa ki a cikin garin nan. Cikin kuka ta shiga tsara Gogo ƙaryar da ta saba. Tsohuwar gidan su Hajara ce ta ce wa Almu na zage ta, shine shi kuma ya ɗaga ni sama ya jefar, har karya ni ya Gogo, na bani mutuwa zan yi. Da sauri Gogo ta zauna da ita ta shiga duba ta tana masifa. Wannan wace irin ƙeta ce haka? Wallahi duk suka karya ki sai mun yi shari'a da su, mugayen mutane a zalimai. Gogo na taɓa mata kafa ta saki wata irin ƙara. Wayo na shiga uku, Gogo nan gurin Halilu ya buga min ice. Gogo ta zaro ido waje. Ice kuma? Yo me kika masa? Ban masa komai ba, daga zuwansa suka faɗa masa ƙarya shine ya ɗauko ƙaton ice ya buga min. Gogo ba su so na, na shiga uku. Gogo ta tashi ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta ta nufi ƙofa. Gogo na ƙoƙarin fita, Halilu na ƙoƙarin shigowa suka ci karo. Nan ta ci kwalarsa ta ƙarasa shigowa da shi tana ta masifa. Ashe baka da hankali Halilu? Dan kana mugu zaka sa ice ka buga Mero? Baccin bugun da Almi ya mata? Wai me ta tare maka ne? Ya girgiza kai. Haba Gogo, wai me yasa duk ta zo ta miki ƙarya sai ki yadda ne? Ya za a yi na buga mata ice fi sabilillahi? Ai halinka na sani ne, ba san ta kake yi ba za ka iya mata komai. Kallon Meraye da ta yi shiru tana kallon su, kamar wata munafuka. Ya ce, ke dukan ki ne? Ta ɗaga kai tana turo baki tana matsar ƙwalla. Eh, gurin da Almi ya karya ni ka buga min ice. Gogo ta ƙara ciwo kwalarsa. Mugu, yanzu abin da kake mata ya kamata kenan? A gaban idonka ka bari Almi ya mata wannan illar. Wai me yasa baka son yarinyar nan ne Halilu? Oh Gogo, haba mana. Wani irin illa Almi zai yi mata? Rashin kunya fa wa tsohuwar mutane, shi ne ya ɗan zungure ta fa. Gogo ta ce, to ina ruwansa da zai zungure ta? Haihuwar ta yi? Kuma ƙarya kake karya ta yi. Haba Gogo, yarinyar da aka karya za ta iya kawo kanta gida, har ta iya faɗa miki an karya ta? Ai sai dai a kawo miki ita. Sai ta saki kwalarsa, ta nufi Mera ta shiga duba kafar. Aiko na Mera ta ƙara maraira cewa tana wayyo kafata. Gogo ta duba bata ga alamun karaya a kafar ba, ko alamun ciwo ma babu, bare karaya. Daga ta gogon ta yi tsaye. Tashi ki tafiya an gani. Nan ta makale kafar. Wayyo ba zan iya takawa ba Gogo, ta riga ta karye. Cikin dabara Halilu ya cire takalminsa ya jefa mata iya ƙarfinsa. Aiko da gudu ta faɗa ɗaki tana ihu. Ya matso kusa da gogon ya ɗauki takalmin, yana faɗin yanzu wadda aka karya ce za ta iya wannan gudun? Gogo ta yi shiru. Halilu ya ce Gogo, wata rana sai ta sa kin ji kunya matuƙar duk abin da ta zo ta faɗa miki za ki riƙa ɗauka kina aiki da shi. Gogo ta ja tsaki. To sai me dan na ɓata da kowa a kanta? So kake na zuba ido ina kallo ana cin amanata? Ko kai ka taɓa ta sai na taɓa ka, bare kuma wani can. Halilu bai ƙara cewa komai ba, banda kan da ya girgiza ya fice, ya barta tana ta masifarta. Sai da Mera ta ji fitarsa sannan ta fito tana kukan munafunci. Nan Gogo ta yi cikinta da masifa. Allah Mera idan kina zuwa kina min ƙarya sai na ɓata miki rai, kuma na ɓata da ke na fita harkarki. Kwantowa ta yi a jikinta tana kukan shagwaba. To ai ba ƙarya nake ba, Almiya da ke ni, kuma Halilu ya zazzabga min bulala. Gogo ta ture ta. Amma ce min kika ai ya buga miki ice, Almi kuma ya karya ki. Ta turo baki. Eh, ƙarya nake, amma dai ai sun da ke ni dukkansu. To me yasa kika min ƙarya? Kuma Halilu ya ce ai tsohuwa kika yi wa rashin kunya. To Gogo ita ce fa ta sa min baki a magana, kuma ta ce min masifaffiya. Amma ai kin san na hana ki rashin kunya ko? Na hana ki rashin kunya da ƙarya. Daga yau babu ruwana da ke. Sai ta shiga rera kuka. Na daina Gogo, don Allah kar ki fushi da ni ba zan ƙara ba. Gogo ba ta son kukan Mero ko kaɗan, don haka ta janyo ta jikinta. Shikenan, ba zan yi fushi da ke ba. Amma ki daina kin ji ko? Ba kyau, kuma ba na so. Na daina daga yau, ni ko kallon mutane ma ba zan sake yi ba. Gogo ta yi dariya ta ce a rufe ido za ki riƙa yawo kenan? Eh, ba zan sake kallon mutane ba, bare su ce na yi musu rashin kunya. Gogo ta shafa kanta. A'a, Kawai ki riƙa jin magana ki bar rashin kunya. Yayi, ba sai ki riƙa rufe idonki ba. Mero ta yi dariya. Ai wasa nake miki gogo, ya za a yi ma a rufe ido na? Kina son na faɗa rijiya ne ko rami? Gogo ta kai mata dundu a baya tana dariya. Oh, baki daidai na ƙaryar ba kenan ko? Na daina Allah, yanzu ko zan yi kaɗan zan yi. Gogo ta girgiza kai. A'a, ki daidai na gaba ɗaya. To wai wa kika bar wa tulun ne? Yana can kogi. Ni gaskiya gogo daga yau ba zan sake ƙara zuwa ɗiban ruwa ba. Kullum ni nake zuwa, kuma ‘'yar ƙanƙanuwa da ni. Shi Halilu da yake ƙato ba zai je ba, sai ni. Shi yasa suke duka na sun gani ba ni da girma. Cike da shagwaba take magana tana son yin kuka. Gogo ta shafa bayanta. Shikenan, ba za ki sake zuwa ba. Halilu ne zai riƙa ɗebo ruwa. Mero ta rungume ta tana murna. Ƙarfe 2:13 na rana. Gogo ta ƙare da huwar gyaɗa ta zuba a gwangwani. Ta ƙwala Mero kira. Da sauri ta fito tana ɗaura ɗan kwali. Rabin fuskar ta duk hoda ce bata shafu ba. Na'am gogo, kin ƙare? Sai da ta ƙare lissafi sannan ta ɗago ta kalle ta, ta ce eh, ta 240 ce. Ba ta fuska Mero tai. Gaskiya gogo sai dai a ce ta 230, don gaskiya zan ɗauki ɗaya. Gogo ta ce ki ɗauki ko nawa kike so Mero, wa ya isa ya hana ki? Ta yi murmushi ta duka ta ɗauki tiren tana faɗin yau duka zan sayar. To Allah ya ba da sa'a, amma dai hodar ki bata shafi ba Mero. Ta turo baki. Ni dai gogo ba na son haka, ba ni na shafa ba, ni dai haka zan ji. Gogo ta ɗaga mata hannu, je ki je ki, Allah ya ba da sa'a. Inda yanzu kuma ban faɗa miki ba ki hauni da masifa. Bata ce komai ba ta ɗora tiran akai ta nufi ƙofa. Gogo ta bi ta da ido, a ranta tana Allah ya shirya min ke Mero. Tafa Mero take ɗauke da tiranta na gyaɗa tana ‘yan waƙe-waƙenta. Sai da ta yi nisa da tafiya sannan ta tuno da ɓamɓarama da ta yi jiya. Da sauri ta canza hanya, har da haɗa da ɗan gudu tana bagen bayanta. Sai da ta ga ta shanye kwana sannan hankalinta ya kwanta. Ta riƙa tafiya a hankali tana ƙwantala gyaɗa tana ci. Kashe kunne ta yi gefe da shi tana son ta tabbatar da abin da kunnuwan nata suke jiyo mata. Waƙar Indiya ce ga Jini Guzarish ke tashi a cikin wani kiɗan taushi mai daɗi. Ta taɓe baki. To wai wa ya sa wannan kiɗan mai daɗi cikin daji? Ko dai biki ake? Magana take tana kallon gyaɗa da ke hannunta kamar wata taɓaɓɓiya. Ta ƙara kasa kunne har ta gano gefen da sautin ke tashi. Ta yi dariya. Allah biki ne ake, bari na leƙa na gani, amma ba zan daɗe ba sai na dawo. Haka ta kunna kai daga wani ɓangare na hanya ta riƙa tafiya tana bin inda take jin sautin waƙan nan. Har ta iso wani wuri mai kama da lambu. Tsayawa ta tana kallon itacen da ke gurin. La, ashe ma haka gurin yake, ni ban taɓa zuwa ba sai yau. Ta shiga rabon ido, sai da ta ƙare kallon gurin sannan ta ci gaba da tafiya. A hankali ta fara hango wasu mutane sanye da wani yadi kala ɗaya. Da sauri ta laɓe a gefen itace tana leƙen su. Dukansu sanye suke da yadi kala ɗaya mai ja da kore. Kana gani ka san fadawa ne, in banda mutum biyu wanda ke zaune akan wani ƙaton kafet na alfarma. Ɗayan sanye yake da riga da wando na Turawa, ɗayan kuma sanye yake da riga doguwa mai kama da jallabiya, Pakistan, golden kala mai kyau sai ƙyalli take. Ya ɗora wani ɗan ƙyalli a saman wuyansa da ya sauko har zuwa saman rigarsa. Gashin kansa ya kwanta lim kamar Balarabe. Ya lankwashe ƙafafunsa, wata rikoda na gefensa tana ba da sauti, shi kuma yana fuskantar ɗayan suna karta. Kowannensu yana saka kuɗi idan aka cinye ya ƙara wasu. Sosai abin da suke burge Mero, ta aje tiren gyaɗanta ta yi zaune tana kallon su. Tana yi tana dariya amma baki da fadan kar su ji. Ta daɗe a haka, can dai ta ji ba za ta iya jurewa ba, ta ɗauki tiranta ta nufo su tana murmushi. Salamu alaikum. Ta yi masa sallama tana ƙoƙarin ƙara sa kusa da su. Da sauri fadawan suka tare wanda ke zaune akan kafet ɗin, wasu kuma suka nufo ta riƙe da takobi. Ta tsaya tana kallon sa kamar hoto, har suka ƙaraso kusa da ita. Wani zabgege a cikinsa ya ɗaga takobin zai sara mata, ɗayan ya yi saurin riƙewa yana faɗin Yarima ya ce a dakata. Da sauri ya janye takobin ya yi baya. Ɗaya daga cikin fadawan ya fusgo ta da ƙarfi har gyaɗar da ke kanta ta watse. Ya nufi gurin Yarima da ita. Yana tsaye yana kallon sa har suka iso da ita. Kallo ɗaya mata ya gane ba ta cikin hayyacinta, ganin yadda idanta suka kafe kuma ba ta motsi. Ya ɗan tsira mata idanu sannan ya ba da umarnin a zuba mata ruwa. Da sauri bafadan ya ɗauki ruwan gora ya watsa mata. Sai a lokacin ta matsa, alamar ta dawo hayyacinta. Ta zube zaune ta ɗaga kai tana kallon su. Su ma ita suke kallo har Yarima. Sai da ta ƙare kallon su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta saki wata irin ƙara iya ƙarfinta mai shiga cikin ƙwaƙwalwa. Yarima ya faɗi zaune, ya dafe kunnuwansa shi da wanda yake kusa da shi.
Mari ɗaya daga cikin fadawan ya watsa mata, sai da ta faɗi can gefe ta fashe da kuka. Yarima ya ɗago ya watsa masa wata muguwar harara, da sauri bafadan ya faɗi ƙasa. Allah ya huci zuciyarka Yarima, ban yi daren ka ya ɓaci ba. Kawar da kai Yariman yana sauraron sautin kukanta da ke tashi tare da sautin waƙa. Ya daɗe haka sannan ya ɗago cike da isa, ya ce kashe sautin nan. Da sauri ya tashi na farko da ya sa hannu ya kashe. Ya dayar suna gaban Yarima yana faɗin Allah ya ƙara Yarima martaba na kashe. Ba tare da ya kalle shi bai ce je ka rarrashe ta. An gama Yarima. Ya tashi da sauri ya nufi gurin Mero. Turjewa Mero ta ƙara yi tana kuka, tana kiran gogo tana murza hannayenta da ƙafafunta cikin ƙasa. Shi ko ya ta rarrashinta har ya gaji, amma ta ƙi yin shiru, sai ma ƙarawa take. Ganin ta ƙi yin shiru ya sa Yarima ya mata alamar ta zo da hannu. Ta tashi ta share hawayenta ta nufo shi tana murmushi kamar ba ita ba. Kallonta yake har ta ƙaraso kusa da shi. Dan kamin ya yi mata magana ta zauna akan kafet ɗin kusa da shi. Da sauri ɗaya daga cikin fadawan ya tunkaro ta zai mata magana, Yarima ya ɗaga masa hannu. Nan dukansu suka ja da baya, kowa ya shiga harkar gabansa. Ya kalle ta a nitse, cikin isa ya ce ya sunanki? Ta washe masa haƙwara. Mero. Mero? Eh, sunana Maryam, amma Mero ake ce min. Kaifa, ya sunanka? Bai amsa mata ba, ya jefa mata wata tambayar. A garin nan kike? Eh, amma dai kai ɗan birni ne ko? Nan ma wata tambaya ya sake jefa mata, ba tare da ya amsa mata tata ba. Me kika zo yi nan?
Talla nake, zan wuce sai na ji kiɗi na ɗauka biki ne, shine na zo na gani, sai kuma na gan ku shine na laɓe.
Ya ɗan yi shiru yana kallonta, sannan ya ce to me yasa kika fito? Abin da ke gabansa ta ɗauka ta nuna masa.
Wasan da kuke da wannan abin ne ya burge ni, shi yasa na fito.
Bai sake ce mata komai ba, ya janyo wayarsa ya shiga danne-danne. Sai a lokacin Mero ta tuno da gyaɗarta. Ta ɗora hannu a kai ta fasa kuka.
Wayyo, na shiga uku gyaɗata!
Wani mugun tsaki wanda ke kusa da Yarima ya ja yana hararta. A hankali Yarima ya ɗago kai ya kalle ta. Ina gyaɗar take?
Ni ma ban sani ba, ɗazu dai kamun ne bacci na san tana saman kaina.
Kallon rashin fahimta ya mata. Bacci kika yi?
Eh, ɗazu da suka nufo ni da takobi ba, sai ne bacci, da na farka sai na ganni nan kuma ban ga gyaɗar ba.
Ya ɗan murmushi, ya gane su ma take nufi da bacci. Ɗaya daga cikin fadawan ya kira, da sauri ya zo gabansa ya risina. Cikin isa Yarima ya ce ina gyaɗar yarinyar nan? Ga ta can kusa da icen da ta zubar. Je ka ɗauko mata. Ya tashi da sauri ya nufi gurin yana faɗin an gama Yarima. Kallon Yarima tai tana dariya.
Na gode.
Ya ɗaga mata kai kawai. Ta sakar masa murmushi
ta ce kai baka faɗa min sunanka ba.
Ya yi kamar bai ji ta ba, ya mai da idonsa wani gefen daban. Mero ta ɓata fuska tana turo baki.
Ni in na tambaye ka sai ka ƙyale ni. Ni ma amsa da na baka ban yafe ba, a lahira sai ka biya ni.
Ciki ciki ta yi maganar, amma hakan bai hana ya ji ta ba. Dariya ta zo masa, da sauri ya mai da ita murmushi, ya ƙara kawar da fuska. Suna haka bafadan ya kawo mata tiren gyaɗarta, ya ajiye yana faɗin gashi Yarima, Allah ya ƙara maka lafiya. Ya ɗaga masa hannu. Bafadan ya tashi. Mero ta kalle sa tana faɗin na gode. Ya mata banza kamar bai ji ta ba. Sun daɗe a haka, sannan ya juya ya kalle ta ya ce amsa da kika bani zan biya ki a lahira? Ta yi shiru tana kallon shi, don ba ta yi zaton ya ji ba. Can ta ce, eh mana, tunda kai baka bani amsa tambayar da na maka ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce me kika tambaye ni?
Ba na ce ka faɗa min sunanka ba?
Ya ɗan daɗe kafin ya bata amsa. Sunana Yusuf Usaini. Ta yi dariya hada sa hannu a baki.
La, shi yasa kake da kyau? Dama masu suna Yusuf suna da kyau.
Ya ɗan yi murmushi, ya ɗauki inabi ya kai bakinsa. Sai Mero ta ɗaga mishi yatsa ɗaya tana faɗin da sauran tambaya ɗaya. Ya ɗaga mata kai yana tsotsar inabin kamar mai shan minti. Tsaki kawai na kusa da shi ke ja, haushi duk ya ishe shi. Mero ta watsa masa harara, ta kalli Yarima ta ce, amma dai
ɗan binni ne kai ko?
Ya yi murmushi na gefen baki ya ɗaga mata kai alamar eh. Ta yo waje da ido ta shiga shafa masa riga tana faɗin
la, ni kam dama na ce ɗan binni ne kai, ina son ‘'yan binni kuma
ke mahaukaciya. Ba ta ƙarasa magana ba na kusa da shi ya katse ta, har sai da ta razana. Da sauri Yarima ya ɗaga mishi hannu yana kallon fuskar Mero da ta ƙara riƙe mishi riga tana kallon mutumin. Shi kuma ya ƙara jan tsaki ya kalli Yarima. Haba Yarima, ya zaka? Dakatar da shi Yarima ba tare da ya kalle shi ba. Ya ce enough Yahuza, please excuse us. Ya tashi cike da ɓacin rai, ya nufi wata bishiya ya zauna.
To fa,
Lallai Mera ta yo babban kamu, ko kuma in ce ta faɗa babban koma. Shin wane ne Yusuf Usaini? Yariman ina ne? Shin ya za su ƙare da Mero? Ku biyo ni a cikin labarin Mero domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.